بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 22 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1421, wanda ya daidai da 21 ga watan August shekara ta 2000. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tafaddi lissaharatil Ashrar na Sheikhul Allama Wahidu Abdussalam Bali, Allah ya saka mishi da alheri. Wannan littafi ne da ke yaƙar bokaye kai tsaye, ainihin wato da takobin Alƙur'ani da Sunna. Wannan muna ƙarƙashin alfaslun rabe, wato gaba ta huɗu ta wannan littafi, a inda malam ya kira ta da kaifa yuhazzir sahiru jinniyan, yaya ne boka ike iya gayyato aljanin da ike so ya mishi aiki. Yanzu ba ana magana ne dangane da yadda boka ke mallakar aljani ba, a'a, yanzu ya mallaka, yana da aljanin. In zai kira aljanin, yaya yake ainihin kiran shi? Kamar yadda yanzu kana da ɗa, kana son za ka tura ɗan gona amma bayi nan, wace hanya kake bi kake nemo shi, da ya kake kiran shi? To yanzu boka ya mallaki aljanu amma sun tafi harkokinsu. An kawo boka aikin ya kashe wane, ko ya asiri ya raba wane da wance, ko ya asiri ya kori wane daga gari, ko ya asiri ya sa wane ya kasa saduwa da matar shi, ko ya asiri a kurumtar da wane, ko a makantar da wane, ko hadda wane ta watse, ko wane ya tsiyace, ko wane ya zama mai hannun tsiya, duk abin da ya taba ba zai albarka ba. Yaya ainihin boka zai ya kira wannan aljanin? Shine kaji malam ya fara maka bayani ainihin har zuwa kafin lokaci ya ƙure mana, ya ce ka sani da cewa zumuncin da ke tsakanin boka da ainihin wato aljani ya kasu kashi biyu. Akwai aljani babban shaiɗani, wannan shine boka yake bi ya samu zumunci da shi tun farko, wadda babu yadda za a yi boka ya samu zumunci da wannan babban aljani, wannan babban shaiɗani, sai ya yi wani abu na kafirci, kamar ya rubuta Alƙur'ani da jinin haila, kamar ya maida Alƙur'ani matsayin silifa ya taka izu 60, izu 30 30, ya shiga ban ɗaki yana kirari ga manya-manyan aljanu, kamar ya sadu da uwarshi, kamar ya rubuta Alƙur'ani a birkice. Duk abin da dai zai yi wanda zai samu zumuncin nan da aljani, lallai sai ya zama mafi karanci fasikanci, mafi girma kuma. To Allah ya kiyaye. Saboda haka a taƙaice, in boka ya samu zumunci da wannan babban aljani, shi babban aljani shi kuma sai haɗa wannan boka da ƙananan aljanu. Waɗannan ƙanana za su rinƙa wa wannan boka hidima ne akan tilas, domin kura ce da shan bugu, gardi da karɓar kuɗi. Manyan su za a rinƙa wa yanka, ana zuban musu da kyaututtuka, ana ba su abubuwan alheri, suna jin daɗi, su manyan shaiɗanin aljanu. Sai su tursasa ƙaramin ya tafi wa boka aiki. To shi ƙaramin sai ya zama bawan bawan, mai gidan shi bai bashi ba, kuma boka bai bashi ba. To shi kenan, tun da haka ne, ko dai ya taurin kai ya ƙi yin abin da aka sa shi, a bashi wuyar duniya ya ƙi, to dole a rabu da shi a turo wani. Ko kuma ya daure ya tafi ne wa boka hidima, yana wa boka hidima, boka ba zai bashi komai ba, mai gidan shi ba zai bashi sallama ba, to sai ya rinka cutar da bokan wajen yana razana bokan wajen bacci, yana ainihin zubawa da matar bokan ciki, ƴaƴan bokan an haife su wannan da makalallen ido, wannan da shagidaddan kunne, wannan da murɗaɗɗiyar ƙeya, haka dai munanan halittu sai ka gani, jaraba da bala'i iri iri sai su ta samun bokaye. To muna cikin wannan karatu ne sai ainihin lokaci ya ƙure mana, don haka sai muka ce, malam sai ya ce: ولذلك نجد العلاقة بين الساهر والجني المسخر لخدمته علاقة كره وبغض. Don haka muke samun alaƙa, zumuncin da ke tsakanin boka da aljanin da ike mishi aiki, to alaƙa ce ta dole kuma alaƙa ce ta ƙiyayya. Ina fatan mun gane, an gane aljinniyul musakhar ko aljanin da yake mishi hidima, shi yaron da aka sa, yaron aljanin. Wa min huna, malam ya ce, to daga nan ne najidu anna hadha aljinniya kasiran ma yu'zi sahira fi ahlihi. Muke samu so da dama shi ainihin wato wannan aljani yana cutar da wannan boka game da iyalin shi, sai rinka cutar da iyalan bokan, wa auladihi, ya rinka cutar da 'ya'yan bokan, Aw malihi, ko kuma dukiyar bokan. Boka yana da ainihin mota, boka yana da babur, boka yana da keke, ya sa ta yi faci, ya sa ta yi kaza, ya sa ta yi kaza, cututtuka iri iri, yana da rumfar kasuwa gobara ta kama, abubuwa bala'o'i su ta faruwa sakamakon wancan mugun aiki. Aw gairi zalika, ko kuma ma waɗansu abubuwan daban. Malam ya ce bal ahyanan ma yu'zi sahira nafsahu, kai wani lokacin ma aljanin ba yana takaituwa ba ne ga cutar da iyali ko ƴaƴa ko a wani lokacin shi kan shi bokan ne ma aljanin yakan cutar da shi, wa huwa la yadri, alhali shi bokan bai sani ba. Sai a ɗauka bokan dama zaka ga bokayen manyan ƙasa suke aiki da bokayen, manya-manyan ministoci, manya-manyan DJs, manya-manyan wane ne. Shikenan boka bai da lafiya, an kasa sanin me ke damun boka, a kai boka Ingila, a kai shi Jidda, a kai shi Saudiya, a kai shi ina ne, ai ta yawo asibitoci, babu inda za a samu wannan magani na ciwon kan da boka ke fama da shi. Don me? Domin wannan aljanin da ike ainihin tursasawa ke mai aiki akan dole babu sakamako shine ke cutar da shi. Sai a ce ainihin kan boka a ji wasu duwatsu na yawo, boka ya ce duwatsu na yawo cikin kanshi, babu wani asibiti da ke maganin wannan larura. Ko kuma boka ya ce ana ta goga zarto a gwiwar shi, a ce a ina, a ce ba a gani ba, ya ce gashi boka yana ta ihu. Duk wannan boka bai san dalilin da yake samun waɗannan cututtukan ba. Kamar mai malam ya ce kasuda'id da'im, kamar ciwon kai tutur abadan, kullum boka yana cikin ciwon kai. Awul araqil mulazim, ko kuma rashin bacci, lazimtar rashin bacci inda naumi, a halin baccin, lokacin bacci ya zo sai boka ya ji idan shi yayi dodar. Boka kuma dama mushriki ne, ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai mumini ne, sai Imamu Malik da Bukhari da Muslim suka ruwaito maka sahihin hadisi, manzo Allah ya ce in ka kasa bacci da daddare sai kai la ilaha illallah wa la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yanzu nan bacci zai zo insha Allah. To mumini kenan, amma boka arne ne, yayi iya da kanshi. Don haka sai wannan ainihin aljani ya zo ya hana shi ainihin bacci. Sai ce awul faza'i fil laili, ko kuma ainihin wato razana da daddare, ila ghairi zalika, kai zuwa ma dai ga wasu abubuwa daban min al'umuri, na daga al'amuran cutarwa iri-iri boka zai rinka fuskanta a rayuwar shi sakamakon ainihin wannan irin abubuwa da aljani yake mishi. Bal inna saharata sufliyina, kai al'amari ma ya kai ga bokaye waɗanda ke yawo, waɗanda ke aiki da aljanu, waɗanda suke aljanu da ke yawo a bayan ƙasa, aljanu gama garin aljanu, galiban la yaliduna, galibin irin waɗannan bokaye ma ba sa haihuwa. Li'anna aljinniya yaqtulu tifla fi rahimi, domin shi aljanin yakan je ya kashe ainihin wannan jaririn da ke cikin matar bokan qabla an yaktamila khalquhu, tun kafin halittar jaririn mata cika. Sai a ce matar boka cikin ta ya zube sau 9. Boka na ba da maganin zubewar ciki, amma ya kasa ba da maganin zubewar ciki ga matar shi. Sai yasa kai da ke zuwa wurin boka ya kamata ka tsaya kai nazari. Ka je wurin boka, boka ya maka arziki, boka kuma matsiyaci ne, baka tunani. Ka je wurin boka, boka ya sa matarka ta daina zubar ciki, kuma shi matar shi cikinta na zuba. Ka je wurin boka jini ya tsinke wa matarka ya ki tsayawa, kuma ka je kana neman ya baka magani, shi kuma jini ya tsinke wa matar shi shekara da shekaru. Ina fatan mun gane wannan. To shine sai malam yake cewa wa hadha mashhurun baina saharati, wannan abu shahararre ne a tsakanin bokaye, bokaye sun san wannan matsala. Hatta inna ba'dahum, kai har an samu ma wasu cikin bokaye, an samu wani cikin bokaye taraka sihira, ya bar sihirin, kai yurzaqa bi abna'in, don ya samu arzikin yaya. Tunda ya riga ya gano sirrin matsalar, to me ya rage? Sai ya yi wuf, sai ya ainihin wato bar wannan harka don ya samu arziki na yaya. الشيخ العلامة وحيد عبد السلام بالي, babban malamin aljanu da mutane, yace wa azkuru annani kuntu u'aliju maribatan imra'atan asabaha sihirun. Zan iya tunawa wani lokaci in wa wata mara lafiya magani, mace ce sai aka sihiri ya same ta, aka yi mata asiri. Falamma qara'atu alaiha alqur'ana, yayin da na karanta mata alqur'ani, nafaqa aljinniyul muwakkalu bisihri ala lisaniha, aljanin da aka wakilta da ya kula da sihirin da aka yi mata sai ya magana akan harshenta, sai aljani ya rinka magana akan harshenta. Wa qala, ga abin da aljanin ya ce, ya ce ana la astati'u an akhruja minha. Aljanin yake cewa Wahidu Abdussalam Bali, ni ba zan iya fita daga jikinta ba. Qultu limaza?
Ni Wahid Bali sai na ce, me yasa ba za ka iya fita daga jikinta ba? Qala, sai ya ce, li'annani akhsha an yaqtulani sahiru, saboda ina jin tsoron kada bokan ya kashe ni. Fa qultu, sai na ce, izhab min hadha makan ila makanin akhar. Idan ka fita daga jikin wannan mara lafiyar, ka tashi daga wannan wurin ka koma wani wurin daban, ka bar wannan ƙasar ka koma wata ƙasar daban ka je ka zauna. La ya'rifuhu sahir, ƙasar da ainihin bokan bai sani ba. Qala, aljanin ya ce, sayursilu khalfi min aljinni man yuhdiruni. Ai ko na gudu na tafi wata ƙasar, bokan zai aika a bi bayana, zai aika aljanu ƴan uwana su bi bayana su je su dawo da ni gurin shi. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, law aslamta. Wannan aljanin kirista ne kamar yadda zaka zo ka ji. Yadda ka ji mu mutane haka aljanu suke. Abin da ya faru, kai ka rayu ne a ƙasar da maguzanci ya fi musulunci yawa, shi yasa al'amura gaskiya da ƙarya sai suka ruɗe maka. Sai da an ce aljani sai ka ga aljani wani irin abu ne wanda ba za a taɓa gane al'amarin shi ba. To da kai da mai tunani irin naka kun hallaka. Duk harkar da ta shafi aljani kakaf alqur'ani da sunna sun riga sun bayyana, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba turin jahili ne ya koma makaranta kawai a zauna lafiya. Qur'ani ya bayyana mana. Qur'anin nan da ya magana ya yi magana ne da harshen aljanu. Karanta suratul jinni, aljanu su suka bayyana har da harshen su suka yi jawabi a cikin alqur'ani dalla dalla, suka ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Cikin mu akwai musulmi muminai, akwai kuma 'yan ta'adda azzalumai. Suka ce kunna fara'iqa kidada, mu aljanu ɗariƙa ce daban-daban. Waɗannan ayoyi da su da makamantansu, ayar da zaka ji sun ce daga cikin mu akwai salihai, akwai waɗanda ba salihai ba, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Waɗannan su suka nuna mana karkasuwa da nau'antuwa aljanu cewa nau'i nau'i ne, kamar yadda a cikinmu akwai muminai, muminai salihai, haka a cikinsu akwai muminai salihai. A cikin musulmi akwai musulmi fasikai, a cikin aljanu akwai musulmi fasikai, a cikin mu mutane akwai kiristoci ‘yan gabade-gabade, ‘yan born again, a cikinsu akwai aljanu kiristoci ‘yan gabade-gabade, ‘yan born again, waɗanda ba su yarda su saba dokar addinin kirista ko ƙwaya ɗaya. A cikinsu akwai kirista kirta-kirta, kamar yadda a cikinmu akwai kirista kirta-kirta. Haka al'amarin yadda ka ga tsarin rayuwarmu yake da yarenmu da ainihin addinanmu da karkasuwar ɗariƙoƙi da ƙungiyoyi da mazhabobi da aƙidoji, duk haka su ma aljanu suke. Aljanun da ke ƙasar Hausa to Hausa suke yi. A ƙasar Hausa aljanun da ke Sakkwato Sakkwatanci suke, na Kano Kananci suke, na Zazzau Zazzaganci suke. Don haka aljanin da ke Sakkwato in ya shiga jikin mace bakanuwa yana buge ta sai ka ji ya hau Sakkwatanci, don shi Bahaushe ne amma ba Sakkwace, ita kuma Bahaushe ya ce bakanuwa. Don haka yanzu ba ita ce take magana ba, amma fatar bakinta ya ara yake ainihin magana. Don haka da za ka je ka ari lasifika ta Kiristoci ka yi karatun Ƙur'ani, me zai fito daga ciki? Karatun Ƙur'ani. Amma sifikar ta suwaye? Ta Kiristoci ce. Haka bakin nata ne na Kananci, amma muryar ba tata ba ce, ta wani basakkwace ce. Don haka sai a ji baki nata, murya ba tata ba. Mu gane wannan da kyau. In ka fahimci wannan da kyau, za ka fita daga ruɗani da dama da ake sa ka. Sai a ce maka, to yanzu nan aljani ne yake yin Hausa. To kai waye ya gaya maka babu aljani Bahaushe? Kai ya aka ka zama Bahaushe? Kai da kake faɗin haka, yaya aka ka zama Bahaushe? Ba Allah ya halicce ka ba? Sai Allah ya halicce ka mutum Basakkwace Bahaushe, mutum Basakkwace Bahaushe, ko mutum ba Kano Bahaushe, sai kasa halitta aljani Basakkwace ko ba Kano, ko kasa halitta aljani Bature? Mutane ba su san me ake nufi da yare ba. Yanzu misali, cikin annabawan Allah malamai suka ce guda biyar ne kawai Larabawa, galibin saura daga Turawa sai Bani Isra'ila. To yanzu da ka ce cikin annabawa akwai wani Bature, sai ka ji wani ya ce la ilaha illallah, sai ka ji ya fashe da kuka. Yanzu Bature annabi shikenan. Wai kabilanci ya shiga jikin Bahaushe, Yadda yana ganin duk wanda ba Bahaushe ba, to Allah bai karɓi addinin shi ba sai ya bi ta ƙarƙashin Bahaushe. Kun ga wannan shi ya jama mutane hallaka. Bahaushe bai gaza ba, bai ɗari wani da yake ganin shi musulmi ba ne, yadda kowa yake musulmi haka. Yau in Inyamuri ko Kaje ko Katab ya musulunta, ka tabbatar da cewa matsayin ku ɗaya a wurin Allah. Mai yiwa ma in shi Kirista ne ya fi ka daraja. Dan nassin Alqur'ani da hadisin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad sun ce duk mutumin da ya addinin Kirista ko Yahudanci ya dawo ya tuba, duk ibadar da ya ninka mai za a yi, kai ku saɗi ɗaya za a baka. Da za ku yi sallah ko kai ne liman sai a rubuta maka lada 27, shi kuma Kirista yanzu ka musuluntar da shi ya bi ka sallah sai a ninka mai ya samu 54. Nassin Alqur'ani ne da hadisi. Saboda haka ashe menene al'amarin da zai ɗaure maka kai? Yanzu muhadasa ce haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana tattaunawa da su. Abin da ake so ka bi a hankali har sai a zo a karantar da kai. Ku 'yan bid'a daga cikin 'yan ƙungiyar Izala ne, daga cikin 'yan ƙungiyar ɗariƙa ne, babu matsalar da muka karantar sai da kuka ja, daga ƙarshe kuma kuka ji kunya. In aka karantar da abin sai ku ce ƙarya ne, mu kuma ba ma mamaki, domin mun san kuna yawo ne ƙarƙashin wata aya da Allah yake cewa bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da karatunsu bai kai ba ne, karatunsu ne bai kai ba. Yanzu in iyakar ka firamare ka koma kana aiki shikenan kai an shahara ran boko ne wane, ashe iyakar karatun ka firamare. Ana zuwa kai abin da ka sani firamare present tense, past tense. Wani ya je secondary, wani ya je jami'a, wani ya je polytechnic, wani ya je FCE, wani ya je ina, yana zuwa ya ce ai tenses sun wuce guda biyu, akwai past participle, akwai past perfect, akwai present simple tense. Sai ka ce ƙarya ne wancan. In ya maka raddi ma ya zama mahaukaci irin ka, tunda ya san kai jaki ne. Ya kamata mu gane wannan. Shi yasa ku dubi mas'alar jilsatul israha, lokacin da mas'alar nan ta taso suka ce ƙarya ne babu. Ana nan yanzu wanda yake ƙaryan nan ne shi da kanshi ya gane shi maƙaryaci ne tun kafin kowa ya ƙaryata shi. Mas'alar ajinu ta taso, dunkula hannu a sallah, suka ce babu wani littafin duniya. Limamin Izala ya hau kan mimbari a garin nan ya ce wai babu wani littafin duniya, saboda shi mahaukaci ne, wai babu wani littafin duniya da ya faɗi wannan. Sai ga wani a can ƙarshen sahu, ɗan kasuwa, ba malami ba ma balle a ce malami, ɗan kasuwa ya gama cin kasuwar shi ya zo ya tsaya sai ya ce a akwai asifatin salati malam. Don Allah ba a ji kunya ba, kai liman da naɗi ka ce babu, wani ɗan kasuwa ya gama tasa kuɗin shi ya zo ya ce akwai, kuma ya zan akwai. Ai an gama cin kasuwar ka ke. Shi yasa ashe yanzu wannan matsalar suna cewa sai a ina ne dalili akan ana iya magana da aljani. Abin da muke cewa waye koya muku aqida, tauhidi ma waye koya muku? Ba galibi ba littafin Muqarrar Tauhid ba ne mutane suka karanta. Littafin Muqarrar Tauhid littafin yan primary ne a Saudi Arabia zuwa ainihin yan secondary aji 1 zuwa aji 3. Dan ka san littafin Muqarrar Tauhid a Saudi Arabia ko limanci ba za a naɗa ka ba. To amma a nan sai zan babban malami iya Muqarrar Tauhid in ya sani shikenan sai a ce wane ya san tauhidi, wanda wannan juz'in juz'i ne ya sani a tauhidi. Balle wannan mas'alar ba ta tauhidi ba ce. Mas'alar ana iya magana da aljani ko ba iya magana da shi, aljani zai iya magana, zai iya shiga jikin mutum ko bai shiga, sihiri gaskiya ne ko ƙarya ne. Wannan mas'alar ta fi ƙarfin tauhidi, ta aƙida ce. Akwai bambanci tsakanin aƙida da tauhidi. Duk malamin aƙida to ya san tauhidi, ba duk malamin tauhidi ne ya san aƙida ba. To ku tauhidi ma ba ku gama sani ba balle aƙida. Shi yasa zaka ga duk matsala ta taso ta aƙida sai su ce ƙarya ne, saboda me? Tauhidi ma ba su gama sani ba balle aƙida. Yanzu gashi aljani ne a Sheikh Allama Wahid Abdulsalam Bali yake magana da shi, ka fita daga nan ka je wuri kaza, sai ya ce ai in na fita wannan boka zai aika abu bayana a ainihin taho da ni. Fa qultu lahu, ni Wahidu sai na ce da shi, law aslamta, da a ce zaka musulunta, wa a'lanta taubataka, kuma ka yi shelar tubanka kowa ya san ka musulunta, ka fito ka faɗa ƙarara ka tuba ka musulunta, bisidikin, mu gane tubanka na gaskiya ne, wa ikhlasin, da kuma tsarkin zuciya, yumkinuna bi aunillahi an nu'allimaka ayatin min alqur'ani takika sharra kuffari jinni wa tahmika minhu.
Da sai mu baka ainihin wato da taimakon Allah sai mu baka mu sanar da kai wasu ayoyi na Alƙur'ani waɗanda za su tsare ka daga sharrin kafiran aljanu kuma su ainihin kare ka daga ainihin sharrinsu. Inda za ka musulunta, a tabbatar musuluncinka na gaskiya ne, to da shi kenan akwai ayoyin da in muka koya maka su, duk wani kafiri ko fasikin aljani in ya matso ka kana karanta zai gudu ya baka guri. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Na daga cikin abin da 'yan bid'a suke faɗi na daga cikin 'yan ƙungiyoyi shine wai yaya za a karanta Ƙur'ani wai kuma aljanin musulmi ne ya rinka ihu? To kaga wannan zunzurutun jahili ne duk wanda ya faɗi irin wannan maganar, gaba ɗaya bai san addinin musulunci ba. Domin Alƙur'ani yana da daɗin saurare ga mumini musulmi salihi. Ƙur'ani na da zafin saurare ga musulmi fasiki. Haka aljanin da ya zan mumini ne in ana karanta Ƙur'ani daɗi yake ji. Aljanin da ya zan musulmi ne fasiki in ana karanta Ƙur'ani zafi yake ji. Ɗauki Ƙur'ani ka tafi masallaci za ka yi tafsiri, bayan Allah za ga sun taru. Ɗauki Ƙur'ani ka tafi gidan kulab da gidan karuwai ka gani, ka fara tafsiri, ɗaya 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 za su watse. Ko ba a kansu kake wa'azi ba, ko a kan zakka, ka gan kaje kana wa'azi akan zakka, yan kulab ba su shiga ciki ba dan matsiyata ne, ba su da kuɗin zakka, amma za su watse dan me? Qur'anin bai da daɗin ji gare su. To haka aljanin nan fasiki in aka zo ana karanta Alqur'ani, tun da shi fasiki ne, ya muka iya gane shi fasiki ne? Tun da har ya iya shiga cikin wani musulmi ko wata musulma yana cutar da ita, ya tabbata fasiki. Don haka da an zo an fara karanta Alƙur'ani, Ƙur'anin nan sai zama kamar ana fesa mai wuta, kuma sai Allah ya halarto da mala'iku sai su rinka shakura shi tun da shi azzalumi ne. Shikenan sai ka ji ana karanta Ƙur'ani yana ihu, ya ce a saurara zai fita. Da ya yi gaddama kana cewa a'udhu billahi sami'il alim, kafin ka karasa ta'awuzi sai ka ji ya fara ihu. Me yasa? Da an fara ta'awuzin mala'ikun Allah su matsa shi, shi kuma yana ji kamar ana fesa mishi wuta saboda baya jin daɗi. To haka al'amarin nan yake. Shi yasa matsaloli ne za ga masu sauƙin fahimta, amma waye koya maka? Ba wanda ya koya maka. Don haka kuma an waye gari kai ne babban malami, ka hau babban kujera da babban jiki da babban naɗi, amma cikin ka fanko ne daga abin da za ka kai ga zama ga wannan kujerar. Dole ne ka zo kana wauta. In ba haka ba, wannan matsalar na gaya muku da ta taso, akwai babban malamin mu na aƙida, professor ne guda akan aƙida, yana Jami'ar Islamiyya, Ali Nasir al-Faqihi, ya zo yana mamaki, ya ce wai yaya aka yi matsala ta taso, wai ina malaman ahli sunna, wai ina ƙungiyar Izala da har ta bari ana cewa wai ƙarya ne abin nan? Sai muka yi dariya, muka ga ita ce ta ce ƙarya ne kuma. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana komawa, babban malami ne, ilimi kawai su kamar ruwa. Yana komawa nan da na ya rubuta littafi fas, ya rubuta littafi kamar girman Sifatu Sala. Shikenan na je Madina sai bani, sai ka fassara wannan littafin da Hausa saboda mutanen ku su dan fita daga rudanin da suke ciki. Abin mamaki, abin kunya, su mamaki suke, ina malaman ahlus sunna a Najeriya? Sai muka ce ai malaman ahlus sunna ne suka ce bokanci. Yace yanzu ba su iya bambance bokanci da wannan matsala ba. Muka ce ba su iya ba. To kun ga ta'adin ka fara da'awa baka kware akan abin da zaka kira mutane akan shi ba ke. Ta'adin kenan, shi yasa mutane su gane. In malamin ku bai kware akan fiqhu ba, aka zo ana yayin karantar da ɗaliban garin nan risala, to abin ba siyasa ba ne ba. Siyasa ce in suwana suka tsayar da ɗan sakandare, kuma sai ku ɗauko ɗan sakandare ku tsaye da shi. Amma addinin musulunci ba addinin 'yan takife ba ne. Malamin ku bai iya risala ba, amma tun da malam wani ya sa wa ɗaliban shi risala, sai ku ce malam mu ma ka saka mana risala. A tun da malam bai iya ba, to shikenan, to bari mu tafi duk inda malami yake a je nemo shi. Katsina za a tafi, Sokoto za a tafi, Kano za a tafi, cikin birnin Zaria za a je, duk inda malami yake wannan malamin ku sai ya ci gaba da muku limanci, ya ci gaba da koya muku arba'una hadis, ya ci gaba da koya muku haza kalbun, amma ba zai koya muku risala ba tun da bai iya ba. In ba haka ba sai a ɗirkaniya. To amma abin an maida addinin musulunci ya zama siyasa. Yanzu misali Bulugul Maram, shekara 10 da suka wuce muka fara, muka saka Bulugul Maram, muka buɗe wani aji a garin nan, a anguwan nan muka fara karantarwa. Shikenan kowa sai ya ce wa ɗaliban shi ku zo mu ma mu koya muku Bulugul Maram, har mata har ƴan mata, kowa sai yana karantar da Bulugul Maram. Shikenan sai ɗirkaniya ta yawa, sai kuma aka zo aka ce Bulugul Maram yana da rikici.
Wane ne ya koya muku har kuka iya gane yana da rikici ko bai da rikici? Tsakani da Allah, in aka aje Vespa, Vespa, panda, bari a faɗi da Hausa, panda, in aka aje panda, in keke ka iya, za ka iya tada ita? To sai ka rikita ta, sai ka ce tana da rikici. Ba dole ta rikici ba, rikicin daga Vespa ne koko daga kai ne? To abin da ka iya shine ka iya ɗariƙa, ka iya ƙawa'idi, ka iya tsubbu, sai ka tuba. Sai aka zo aka ce to Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sai ka ce to gaskiya ban iya Bulugul Maram ba, mun tsubbu muka iya kuma mun tuba, dariƙa muka iya mun tuba, don haka Bulugul Maram a nemo malaman hadisi, sai ka zauna lafiya. A'a, to ku zo in karanta muku shine, sai ka ji ya kasa bambance inda Ibnu Hajarin zai ce isnaduhu sahihun, da inda ya ce isnaduhu fihi da'af, da inda zai ce da'if, da inda zai ce ma'lul, da inda zai ce fihi illa, duk sai kasa bambancewa. Rijaluhu thiqat, sai kasa fassara ta rijaluhu thiqat, kafafuwan shi kafaffu ne, sai ta fassara mutane haka. Ƙarshe sai a je a ce to kun ga abin da muka gaya muku, hadisan nan suna da ruɗani, hadisan nan suna da ruɗani, to kun ga irin ruɗanin. Don Allah mun gane wa aljarima ala kutubis salaf, ta'addanci ake akan littattafan magabata. Wajib ai na gaya muku a jiya da muke karatu ko shekaran jiya cewa galibin wanda diye secondary a to ba ɗan Najeriya ne bakin fata ya koya mishi physics da mathematics da chemistry da biology ba. Indiyoyi ake ɗaukowa suna koya mana English literature, phonetics, phonemes, genetics, duk irin waɗannan ilmomin suwa ake ɗibowa? Indiyoyi ake ɗibowa. Me yasa? Dan babu 'yan Najeriya da suka iya. Yanzu fa da aka samu 'yan Najeriya da suka iya, kafin Indiya ta karantar da kai da wahala. Dan me? Akwai naku. Tun da yanzu aka fara wayewa game da sunna, ana da ƙarancin malamai akan sunna, sai a tafi ƙasar Saudi Arabia a ɗauko malaman aƙida, a tafi ƙasar Egypt a ɗauko malaman larabci, a je ƙasar Sham a ɗauko malaman hadisi. Sai ku ga cikin shekara 5 zuwa 10 sai su karantar da 'yan Najeriya, sai su tafi su ba mu wuri, sai mu ta karantar da kanmu. A to sai muka ce a malaman can da jiya suke mana rubutun sha su zo su koya mana Bulugul Maram. Malami ya iya rubutun sha kuma ya karantar da Bulugul Maram? Ka taba ganin an haɗa wuta da ruwa a bokiti guda su tafi? Sai ya kamata mutane su rinka sanin addinin Musulunci ba dan takifanci ba ne. Duk rudanin nan ana cewa wai ana rikicin addini a Najeriya tsakanin malamai, ƙarya ne, babu malami biyu. Na muƙabalanci wannan maganar tun yaushe, kuma kullum ina faɗi. A Najeriya babu malami biyu waɗanda suke da saɓani, babu. Duk inda ka ji an ce malam wane da wane suna saɓani akan matsalar, ka dube su tukuna in kai ɗin malami ne. Shin su malaman ne tukuna? Eh. To shin abin da ake rikici akai kowa yana magana akan fannin shi ne, ko kuwa mas'ala ce ta aƙida? Wannan ya je karatun fiqhu, wannan ya karatun larabci, sai a kore su a ce duk ku tafi ku ba mu wuri, matsalar ba ta ku bace. A'a, wannan ya karatun aƙida ya ce kaza, wannan ya karatun fiqhu ya ce a'a, sai a ce kai ne fiqhu, kai wannan matsala ba ta ku bace, kaza baki kai shiru. A'a, wannan ya karatun larabci, wannan ya je yayi karatu akan ainihin aƙida, sai aka zo ana rikici akan kalmar larabci, kalmar haihata haihata a cikin Alƙur'ani, shin fi'ili ce ko ismi ko harafi? Malamin hadisi ya ce fi'ili ce, malamin can ya ce a'a, ba fi'ili ba, harafi ba ce, ismi ce ko kuma fi'ili ce. Sai a ce to kai da ka karanta larabci kai kake da gaskiya, kai malamin hadisi wannan ba harkar ku bace. To haka ake wa ilimi. Amma mu kowane malami sai ya buɗe baki ya magana, wai sai a zo a ce ai wai malamai na rikici a Najeriya. Amma wallahi mu mun ce babu matsala ƙwaya ɗaya har yanzu da malaman Najeriya suke rikici a kanta. A dai tsaya dai a bincika, me yiwa 'yan takife ne da 'yan takife suke dukan kansu, ko kuma me yiwa malami ne wasu marasa kunya suke faɗa da shi, ya faɗi abu akan shi yana da ilimi akan abin, su kuma ba su da ilimi akan abin, sai suka ce ƙarya ne. Shikenan, waye zai lura da wannan? Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine sai ya ce faqala aljinni, sai shi aljannin ya ce la, a'a, lan uslima, faufau ni ba zan musulunta ba, sa'azallu nasraniyan, zan zarce in ci gaba da zamana a Kirista, Kiristanci nake so, shi zan ci gaba, ba zan musulunta ba. Fa qultu lahu, sai na ce da shi la ikraha fid dini, babu tilas a addini, ba za mu tilasta ka ka bar addinin ka ka dawo namu ba. Walakinnal muhimma an takhruja min hadhihi almar'ati, sai dai abin da yake mai muhimmanci ka fita daga jikin wannan mata. Qala lan akhruja, sai ya ce nan kuma fa ba zan fita ba.
Malam, gyara ne nan?
Eh, bai ce ba zan fita ba. Qultu, sai na ce, idan nastati'u bi aunillahi al'ana an naqra alayka alqur'ana hatta tahtariqa. Da izinin Allah, da taimakon Allah, za mu iya karanta alqur'ani yanzu, mu karanta alqur'ani akan ka har sai ka ƙone gaba ɗayanka. Thumma darabtuhu, ya ce sannan sai na bugi wannan aljani darban shadidan, duka mai yawa, fa baka, ya fashe da kuka. Yanzu kun ga wannan, in ba ka san aqida ba yaya? Sai ka san aqida kuma sai an koya maka. Shi yasa kaga mas'alar sai ta haɗu da rashin gata. Wasu 'yan takife ne su kuma sun goyi bayan abin, sai suka yi takifanci, sai suka yi alkafura suka shiga, ba a koya musu ba, sai su je su fara dukan mara lafiya sai ya mutu. Da suke jin ana cewa duka duka, yaya ake dukan, ina ake duka, wani hali ne ake shiga a dukan, ana dai duka bab, sai su mace mutum sai ya wuce, shikenan. Kun ganin sun yi kisan kai, shikenan. Masu kiyayya da matsalar sun samu abin cewa, sai a ce nan aka yi ta dukan mata wani har sai da ta mutu. Shi yasa matsalar Najeriya tana da sauƙin magani, ita ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Abin da baka sani ba kar ka shiga cikin shi, shikenan ka zauna lafiya. Duk yadda kai ka kai ga goyon bayan matsalar, in aka zo malam eh muna so da Allah ruqya, sai shafi aqida. To duk Alaramma ne ya iya aqida? A'a. To matsala ce da ta shafi likitanci. Duk wanda ya iya karatun Qur'ani ne ya iya likitanci? Yanzu kamar ran nan da kaji ina misali, na ce in mara lafiya ya zo ya zauna gaban ka, sai ka binciki halin da yake ciki, hali biyu, na ido biyu da na mafarki. Me kake ji a ido biyu? Sai ce ina jin ciwon kai, ina jin ciwon baya da Kwankwaso. Sai ka ce wani lokacin? A'a, koyaushe ina jin ciwon kai, koyaushe ciwon baya. To wannan wani nau'in sihiri ne daban. A'a, ba na jin wannan ciwon kai da ciwon baya sai bayan la'asar. Wannan wani nau'i ne na sihiri daban. Shin ka iya bambance wannan? Baka iya ba. Kawai dai yana ciwon kai, yana ciwon kai, bari kai ta karatu. To akwai mara lafiyan da aka yi mai sihiri, in kai ta karatun kuma sai sihirin ya ta ƙara ainihin zafi a kan shi. A nan kuma me ake buƙata? Karya sihirin tukuna, wanda ƙarshen tan ka karya sihirin ba sai ka yi mishi karatu ba. Yaya ake karya sihirin baka sani ba. To me mana zaman lafiya? Ashe dukkan matsalan nan da za mu tattara mu tunkuɗa ta ga waɗanda suka sani, da mun zauna lafiya. In duk ba mu sani ba, mu rufe, a tafi ƙasar Saudi Arabia ko Sham ko Syria, a je a koyo, a dawo, sannan a zo a ci gaba. Ka shiga jami'o'in Najeriya da kyau, za ka rinka samun akwai 'yan Nijar da 'yan wasu ƙasashe sun zo koyon wasu ilmomi, saboda jami'o'in ƙasarsu ko ba a karantarwa ko kuma babu ƙwarewa a ciki, sai su ce akwai ƙwararrun malamai akan injiniyarin a Najeriya, bari su zo su koya. Suka koya sai su koma ƙasarsu. A mu sai ka ce to ai kuma malamai ne, ku zo ku koya mana, duk ba ɗaya ba ne. Eh eh, a duk shikenan, kawai ka mai da abu siyasa. Allah ya kiyaye. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, la ikraha fi din, babu tilas akan addini ko yawa, ya ce ba zai fita ba. Qala qultu, sai na ce da shi, idan nastati bi aulahi ko mun karanta wannan ma. Wa qala, to da aka buge shi ya fashe da kuka, sai ya ce sa akhruju, sa akhruju, zan fita, zan fita. Fa kharaja, sai ya fita. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wal fadlu lillahi wahdahu, falala kuma ga Allah take shi kadai, bai da abokin tarayya. Kaji yadda ake yi. In ka fitar din, kar ka zo kana cewa haba mu akwai wani shegen aljani da ya ba gare mu, to kai ma ka zama shege fa. Ya kamata ka gane wannan da kyau. A'a, sai ka ce wannan falala ce ta Allah, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, ba ƙarfi na ba, ba dabara ta ba, alfahari ya tabbata ga Allah, kirari ya tabbata ga alqur'ani, ni kuma ba wani abu ba ne. To haka ake tawali'u ga Allah. To kaga game da fita ɗin nan, wani aljanin saka shi za a yi, ba shi ya shiga ba. To in ya zo sai ya ce maka bai san ta inda zai fita ba. To in ka ce mishi ya fita ta ko ina, ƙarshen ta sai ya zo fita, ya fita ta kwakwalwarta ta ka, sai zan ya fita amma ya mata dameji a ƙwaƙwalwa, sai kuma tana warkewa kuma kwana biyu sai a ga hauka ya zo, sai a zargi kuma aljanin ne bai tafi ba, a zo a yi ta karatu a ji ba komai, ƙarshe kuma sai an koma psychiatric. Me yasa? Saboda rashin ƙwarewa ka. Sai ka san shiga ye ko shigar da shi aka yi, a'a shigar da shi aka yi, kuma bai san ta inda zai fita ba, sai ka bashi umarni ga ta inda ya kamata ya fita. Amma kun ga irin wannan wauta ce aka samu wani aljani ya ce shi ba zai fita ba sai ta kafar mara lafiya. Kafa ai ba wurin fita, sai shi raƙin ya sa aka samo reza ya rinka tsaga kafar ta haka. To kun gani Irin waɗannan su suka ƙara gogawa abin baƙin jini. Dama harka ce mai baƙin jini. To shikenan sai suka ƙara gogawa abin baƙin jini. Shikenan sai a je a ce ai mu nan wani ya zo ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Shi yasa al'amarin addinin musulunci ba shi da galihu a ƙasar nan, sai dai Allah madaukakin sarki ya tarba mishi hannu. Amma akwai rashin ƙwararrun malamai, akwai kuma 'yanci da addini, akwai 'yan takife, akwai 'yan gurguzu, akwai ba irin waɗanda babu. Allah ya kiyaye. Malam ya ce kaifa yuhaddiru sahiru jinniyan, wai yaya ne shi bokan ya eh? Na'am. Sai malam ya ce wa min al ma'lumi anna sahira kullama kana aksara kufran. Sanannen abu ne cewa shi boka biyayen da ya zama kafircin shi ya ƙara yawa, wa ashadda khubufan, kuma kafircin shi ya ƙara muni, kanatil jinnu li awamirihi atwa, aljanu sun fi bin umarnin shi. Duk bokan da ya fi kafirci to aljanun sun fi bin shi. Wa asra'a tanfizan, kuma aljanun sun fi zartar da umarnin shi. Wal aksu bil aksi tamaman, akasin haka kuma akasin haka din, cikakken akasi. In bokan ya zama yana baya baya, bai cika son ya zurma kanshi a kafirci ba, sai su rinka baya baya game da zartar da umarnin shi. In yana kutsa kanshi akan kafirci, ya ɗau alqur'ani ya yayyaga yayyaga, ya watsar, ya yi ashariya, da yayi abu kaza shikenan sai kaga ya ci. Sai a ce haba wani, ai wallahi in ya harare ka yanzu sai dai ka faɗi, kaza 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 kaza. Zunzurutun kafiri ne. Allah ya shiryar da mu. Kaifa yuhaddiru sahiru jinniyan, yaya ne shi bokan yake halarto da aljanin? Wannan tambaya kaga yana ta maimaita, ina son abin ne ya shiga cikin kwakwalwarka, don har yanzu shimfiɗa fa yake maka, bai fara gaya maka yadda suke ji ba, zai kawo maka hanyoyi takwas kamar yadda zaka ji. Amma nan yana maka shimfiɗa ne. Sai ce hunaka turuqun kathiratun wa mutanawwa'a, akwai hanyoyi da yawa kuma nau'i nau'i, wa kulluha tahtawi ala shirkin, kuma kowace hanya tana ɗauke ta tattaru akan shirka au kufrun sarihin, ko kafirci karara. Wa sa'adhkuru minha insha Allah ta'ala samaniya turuqin. In Allah ya so, daga cikin hanyoyin da bokaye suke bi waɗanda kowace akwai kafirci da shirka a ciki, zan ambaci hanyoyi takwas, mushiran ila nau'in shirki. In na ambata kuma sai in faɗi irin nau'in shirkar da ke cikin wannan hanyar da suke bi, awul kufur, ko kuma in faɗi irin kafircin da ke cikin wannan hanya, fi kulli tariqatin, a cikin kowace hanya daga cikin hanyoyin da suke bi. Zai gaya maka ya ce boka yana bin hanya kaza wajen kiran aljani. In ya gama gaya maka sai ya ce to yanzu kaga wannan akwai kafirci ciki, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza kafirci. To abin mamaki sai al'amari ya ruɗe, wasu 'yan yin ruƙya sai suka koma suna bin irin waɗannan hanyoyin. Sai ka ji mutum yana son zai ainihin wato kira aljani, sai ka ji wani aljani ya ce mishi ga irin kalmomin da za ka rinka faɗi, shikenan shi kuma sai ya bi sai ya rinka faɗi. Wato matsalar shi yasa kamar yadda nake ta maimaitawa, shi yasa abin har yanzu sai kaga an kasa gane gaskiyar al'amarin. Sai aka kasa gane gaskiyar al'amarin. Dama abu ne wanda asali akwai ainihin rikici dangane da matsala duk inda ta aƙida ce. Rikici na biyu sai zan ba a samu ƙwararru ba da za su bayyana abin. Na uku sai kowa ya buɗe baki a kai. Na huɗu, waɗanda suka goyi bayan abin mafi yawanci sai zan su ma sun goyi bayan abin ne su ne da ka. Don haka sai matsalar sai ta dagwalgwale. Sai kaga har yanzu an kasa gane me takamaiman gaskiya akan al'amarin nan. Me takamaiman gaskiya? Shin ruƙuyan nan bokanci ce ko ba bokanci ba? Sai ka ji mutum ya ce to gaskiya saboda Allah dai abin ne mu duk malaman sun ruɗa mu. To ya za a ba za su ruɗa ku ba? Me ya hana ba ku je kun ɗauko ƙwararrun malamai ba? Asibitin ku da ba ku da ƙwararrun malamai, me ya hana ku sa ƴaƴanku da suka gama sakandare ba su feɗe ku? Ba tafiya kuka nemo likitoci ba? To addinin musulunci me ya maka? Mawaƙi ya ce addinin ka me ya maka? Kowace ƙazanta ka kwaso a karantar da kai. Amma ya ce wa thawbuka dahara maghsulun min ad-danas, rigarka tutur kullum wankakkiya ce. Rigarka sai ka nemi yadi mai kyau, tela ƙwararre, ƙwararren mai sirfani, ƙwararren mai ɗinkin hula wanda ya iya wankin hula da kyau, kyakkyawan agogo, takalmi ƙanƙararre, komai ya haɗu. Amma sai ya ce addininka ma balu dinuk, addininka shine ya maka. Tarba an tudnisahu, ka yadda addininka kowace tarka-tarka a kaya maka. Yanzu sai kaga mutum zai saka ɗan shi a nursery school ko a primary, yana ta bincike wacce ce tafi kyau. To makarantar islamiyya fa sai ce na ga wani buzu yana gadi a ƙofar gidan can, don Allah a rinka kai shi da al'asar yana koyon karatu a wurin wancan buzun.
Ya ga wani akwai wani buzu yana gadi a ƙofar gidan can, wai a kai dan ya rinka koya mishi, ba dai alu an baki wazal ba ne, saboda irin da aka koya mishi. Amma boko fa yana nan ya aje naira miliyan 10 a yanzu yana tattalin ɗan in ya girma ko da shi ya mutu ɗan ya tafi Ingila ya karatu. To wannan matsalar kuma wai sai mu ma da ke cikin gari ake ganin addinin kamar mu ke kula da shi, mu ma sai al'amarin ya zama haka. Al'amarin haƙiƙanin ilimi, mu mun san wane da ke mana limanci ko malamin mu ba shi da wannan ilimin, amma sai mu ce karantar da mu. A'a, sai mu ce to ala gafarta malam, ci gaba da koya mana karatun da ka saba. Mas'ala kaza da ta taso kuma mun fahimci cewa akwai wani ƙwararren malami, za mu je mu nemo shi, duk abin da yake buƙata a rayuwa mu bashi ya zauna ya koya mana wannan ilimin. Ba haka ake waɗannan indiyoyin ba da ake a zo a ba su gida, a ba su mota, a ba su kaza, a ba su kaza, an suka gama karantarwa su tafi ƙasar su. Ya kamata mu mutunta ilimi, mu mutunta ilimi. Abdullahi bin Mubarak malami ne, amma da yawa ya gari ya kware a fiqhu, amma yana da matsala akan hadisi, yana da matsala akan al-fiqhul muqaran. Sai tafi ya aje ɗaliban, sai koma makarantar Imam Malik ya je koyo al-fiqhul muqaran, yadda ake gwada fiqhu da fiqhu ay tarjihi, ya je koyo hadisi, sannan ya zo ya sake kafa makarantar. A'a, kai in ka zama malami har kiyama ta tashi ba za ka koma ka ƙara ilimi ba. Dole ne wata ran ƴaƴan ƴaƴanka su zo su kunyatar da kai don me? Don ka sa baki a matsalar da baka santa ba. Yanzu a tasowa wannan matsalar, don Allah malami nawa ne ya ƙarya, malami nawa ne ya kafirta, malami nawa ne ya zama mushriki akan tasowar matsalar nan? Matsalar sai a tambaye shi me, sai ya ce ko da dai ban sani ba amma kafirci ne, bai sani ba amma kafirci ne. Jahilci ya haifi ilimi saboda tsabagen karatu. Eh, shi yasa in kuka ji mun dira akan su, wallahi kaɗan muke musu akan ta'adin da suke wa addinin musulunci. Shi yasa zaka ga duk girman malami in muka zo babu ragayya, domin shi ma bai raga wa matsalar da bai sani ba. To damejin da yake mata wallahi ya fi duk wannan abin da muke nasiha ne akan su. Inda suna da tunani sai su koma sai su yi nazari sai su gyara. Amma yanzu wata matsalar tana tasowa, don matsalar fa kaɗan kaɗan ce, mu karantar da mutane muke. Yanzu muna nan kuma nan da shekara 2 zaka ji an fita daga wannan shafin, mun fara karantar da wata matsalar. Dan alhamdulillah ba alfahari muke ba, wallahi mun karanto karatu da yawa. To yanzu muna zuwa kan wata matsalar kuma sai su ce to yanzu kun taɓa jin wannan? To ƙarya ne. Shikenan shekara 2 kuma in kai yayi caji, shikenan sai mutum ya gama bambamin faɗa. Yanzu wannan matsalar duk sun gama bambamin faɗa, sai mutum ya duba Muwatta ta Imam Malik sai ga babu ruqya a cikin muwattan Malik, ga babi akan yadda ake ruqya a cikin Muwatta. Da kuma ya tashi a masallacin Juma'a ya ce ƙarya ne. To ku mutane inda kun san demokuraɗiyya, in ya zo wata ran sai ku ce a'a malam, abin da kace ƙarya ne, mun duba Muwaɗɗa, ba da ƴan boko cikin ku ba, ko Muwaɗɗa ta turanci tafi ka je ka duba ƙarshen Muwaɗɗa. Sai ka ce malam mu kai ka ce babu a duniyar nan, mu kuma mun gani a Muwaɗɗa. To ba mu san surutu, sai ya ce a'a wallahi baka isa ba, wallahi sai a tare shi. Shi yasa su je jami'a su yi irin wannan mana. Ba za ka je jami'a kai musu irin wannan ba. Ɗan jami'a ka zo abin ilimi ka ce ƙarya ne, daga ƙarshe ya tabbata. To in a ƙa'idar jami'a ne sai ka zo ka sake tara mutane ka ce ran nan maganar da ka faɗa ƙarya kake, sannan ka nemi gafara. Haka ake a jami'a. In kai ba gidaje ne tafi ka ga yadda ake a jami'a. To amma a nan cikin gari sai mutum ya ce jilsatul istiraha ƙarya ce. Gobe kuma matsala tana matsala sai ka ji ya ce eh an dai samu a cikin wani littafi wai sunan shi Bulugul Maram, eh amma dai sai da annabi ya tsufa, mu ma kan yi dai amma a daka. Sai a ce to shikenan yanzu a je akan haka ma da ka faɗi yanzu malam, yanzu da kace ƙarya ne babu a duniya fa, yaya wannan magana? Sai ya buɗe baki ya ce ƙarya yake, sai a ce to daga yau ba a sake karɓan magana ka, kai maƙaryaci ne a hadisi. Haka ake a ilimi. Duk waɗannan da kuka jan ana karatun hadisi kaji an ce wani makaryaci ne da naɗin shi da komai, wani malimamin juma'a ne yana wa'azin juma'a, amma in yi ƙarya sai a ce makaryaci ne. Amma ku yanzu sai ku ce kuna ganin girman su, kana ganin girman shi ya maka ƙarya addini, ya ƙaryata Qur'ani, ya ƙaryata hadisi, ina girma? Rawanin shi yadi nawa shine kawai girman? Allah ya kiyaye. Shine sai malam yake cewa zai faɗi hanyoyi guda takwas, kowace hanya ya bayyana irin kafirci da shirkar da ke ciki. Kullu zalika bi shay'in min al-ikhtisar. Yace amma kowane bayani da zan yi a taƙaice ne. Duk bayanan da zai sai ya ce zai yi a taƙaice ne. Gashi a ƙasa sai ya ce walakin azkuru tariqata kamilatan.
Walan azkura tariqata kamilatan, ba zan ambaci hanyar gaba ɗayanta ba. Misali, in ya ce hanyar farko da boka ke bi wajen kiran aljani, ya ce to ba zan faɗi hanyar cikakkiya ba, sai in gurgunta ta yadda ko ka karanta za ka fahimci makasudi, amma na gurgunta abubuwan da ko ka ɗabbaka a aikace ba za ka iya ainihin cin nasara ba. Don me? Don haka haka kuma sai wani ya je ya hallaka. Sai ce hatta la ya tamakkana ahadun min istimaliha, yadda ba za a iya samun wani ya je ya aiki da wannan hanyar ba. Bal sawfa ahzifu ahamma ma fiha, ya ce kai zan ma ainihin share mafi muhimmanci daga abin da ke cikin irin waɗannan bayanan. In ya zo bayanin, ku duba jama'a, kar a ce ga hanyar da boka ke bi yake samun aljani, ga hanyar boka ke bi yake kiran aljani. In aka bayyana bayani dalla dalla, da ka je ka yi kai ma sai ka samu. To kaga allura ta tono garma kenan. A'a, to ba za a yi haka ba. Sai a takaita bayanin kuma sai a gurgunta bayanin. Kai ka fahimci irin mugun aikin da ke ciki, amma kuma an nakasa abubuwa masu muhimmanci a ciki wanda yake abin al'amarin babu yadda za ka tsabbaka ya aikatu. Yanzu ya zan an jefi tsuntsu biyu kenan da dutse ɗaya. An tona maka asirin abin, ka fahimce shi don ka guje shi, kuma ba zai yiwu ka aikata shi ba. Malam ya ce wa inna ma zakartu zalika, abin da isa zan ambaci haka, li'anna ba'd al-muslimina, domin wasu musulmi, la yastati'una an yufarriqu bayna al-ilaj al-qur'ani wal ilaj bis-sihri. Wasu musulmi ba sa iya bambance yadda ainihin wato bambanci yake tsakanin yin magani da qur'ani da kuma yin magani da sihiri. Kun gani ko? Yanzu mu nan ba ma musulmi ga magari ba, malamai. Akwai malamin da ya fito gidan rediyo kawai sai ya ce istinbaki ne, istinbaki ne. Kun san abin da yake nufi? Wai laya ce ake makalewa ana matsa ta tana magana, saboda daga cikin laya akwai layar da za a matsa ta tana magana. Ita layar in aka matsa ta tana magana, wai shine sai a ɗauka a kaset, wai sai a zo sai a ce wai aljani ne yake magana a bakin mara lafiya. To Allah ya sa wannan malami sai taɓa karo da wani ɗan boko, sai shi ɗan boko ya ce to malam, ni an yi wa matata a gabana kuma malamin bai san ta ba, bai san ni ba, ina kai ta aka fara karatu ta faɗi, aljani ya fara magana. Sai ya ce ai an sihirce ka ne, kai kanka baka gane ba. Sai ya ce wallahi bai yadda ba, wai istinqaqi ne. To a nan tukuna kaga shi kanshi bai san me ake nufi da istinqaqi ba, kaga rashin kwarewa a aqida. Ita kanta layar da ake matsa ta take magana ba ita ke magana ba, aljanin da ke wa irin wannan layar hidima shi yake magana, sai a ce layar ce. Mun fahimci wannan da kyau? Shi yasa in zaka shiga cikin harkar aqida har wannan shirka sai ka bi ka ga yaya suke dan ka iya fallasa asirin abu. Allah ya shiryar da mu. Sai ce saboda wasu musulmi ba sa iya bambance magani ta hanyar alqur'ani da kuma magani ta hanyar sihiri. Fal awwal imani, na farko dai imani ne. Hanyar magani da alqur'ani to hanya ce ta imani da Allah. Wasani na biyun kuma shine sihiri shaytani, hanyar magani ce ta ainihin shaidanci. Wa yazidu al-amra gumudan inda dahama'in nasi, ya ce abin da ke ƙara wa al'amarin nan rikici a wurin wawayen mutane, anna ba'd as-saharati inda ma yaqulu azimatahu al-kufriyya, wasu daga cikin bokayen yayin da yake yin irin wannan surkullan nashi na kafirci, yusirru biha, wani bokan aka je wurin shi ana neman magani ko buƙata, in ya zo yana yin wannan karatuttuka na surkulle sai ya rinka yi a sirrance, wa yu'linu fi ma bainaha bi ayatin qur'aniyya, a tsakankanin surkullen nashi sai ya rinka karanta wasu ayoyi na alqur'ani. Sai kaga ya kama kan mara lafiya sai ya yi shiru, can bayan minti 2 sai a ji ya ce inna a'tainaka al-kautsar, sai shiru, sai ci gaba da ainihin waɗannan kalmomin na kafircin a sirrance. To wawayen mutane da ka ce wannan boka ne sai ce a qur'ani muka ji yana ja, to kaga wannan wawa ne. Shi ne ce abin da ke ƙara wa al'amarin rikici kenan a wurin wasu wawayen mutane. Shi kenan sai malam ya ce wa yu'linu fi ma bainaha bi ayatin qur'aniyya yasma'uha al-maridu, ya rinka bayyana tsakankanin waɗannan sai rinka bayyana wasu ayoyi na alqur'ani, shi mara lafiyan sai ya rinka ji. Fa yadhunnu anna ilajahu bil qur'an, sai shi wannan mara lafiya ya zaci cewa maganin da wannan boka yake ai da alqur'ani ne. Walaysa kadhalika, malam ya ce ba haka al'amarin yake ba. Fa yusallimu li kulli amrin ya'muruhu bihi sahiru, sai kaga wannan mara lafiyan ya sallama wa duk umarnin da bokan ya bashi. Alghardu minha, falghardu Min bayani hadhihi turuq, mala ya ce waɗannan hanyoyi manufar da za ta sa in bayyana muku su ita ce tahziru ikhwanil muslimina, saboda in tsoratar da ƴan uwana musulmi min turuqi shirki, daga bin hanyoyin shirka, wa balali, da bin hanyoyin bata, liyastabina sabilul mujrimina, dan hanyar mabarnata masu saɓon Allah ta bayyana ƙarara a iya gane ta daga hanyoyin waɗanda suke biya Allah ne. Walitastabina ko sabilul mujrimina, kuma don ainihin hanyar bayan wato mujrimai ta bayyana. Abin da nake so mutane su fahimta, wannan gaba tana da muhimmanci. Wato matsalar da ta faru shine magungunan duk da bokaye suke yi da 'yan bori da 'yan duba da 'yan tsubbu, a da ba a faɗaka a yi waɗannan magungunan da ƙur'ani ba. Daga baya Allah maɗaukacin sarki sai ya yassare wa musulmi sakamakon aƙidar salafiya da aka fara yaɗawa. Don ina son in gaya muku, duk wata aƙida ta duniya, babu wata aƙida, babu wata ƙungiya, babu wata mazhaba da ta iya maganin aljani ko asiri in ba ta hanyar tsafi ba sai salafiya. Su kaɗai ne suka ainihin da hanya ta maganin asiri ko aljani da alƙur'ani. Don haka duk wanda ke bin wannan hanyar, in dai ta yi magani ce da ƙur'ani, ko ya ce shi ba salafi ba ne, sai a ce to dai daga salafiya ka koya. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To wannan aƙida ta salafiya sai ta samu baƙin jini saboda kasuwar ɗariƙa ita ta fi ci a shekarun baya. Don haka sai aka daina jin labarin akwai labari dangane da aƙidar salaf. Mazhabobi kuma bin Malikiya, Shafi'iya, Hanabila, Ahnaf ya hana abi tsantsan mazhabin salaf. Waɗannan mazhabobi kuma na khalaf ne. In kana bin Malikiya, kana bin mazhabin ƙarshen duniya ne. Hanafiya, Hanabila, kowace mazhaba kake bi cikin waɗannan mazhabobi ne na mutaakhirina, mazhabobi ne na malaman ƙarshe. Amma mazhabin salaf shine ka rinka ɗauko addinin da ɗumi-ɗumi a cikin Alƙur'ani da hadisi, shine bin mazhabin salaf, domin da haka Allah ya bautar da Annabi da sahabban shi. Ko ka taɓa jin an ce Abubakar yana Malikiya? Shi kanshi Imam Malik wacce ce mazhabin shi? To don haka shi kanshi Imam Malik mutaakhiri ne, ya zo daga ƙarshe, amma mazhabin da yake bi shine mazhabin salaf. Karanta littafin shi Muwatta. Ba wani mazhabi yake bi ba, ai yana da malamai kuma akwai limamai da suka gabata kafin shi. Dan me bai ce yana bin mazhabin wani ba? Wannan shi yasa sai aka rasa waɗannan abubuwa saboda an kyamaci bin mazhabin salaf. Allah cikin rahamar shi da ya nufi wannan ƙarni namu da alheri, sai ya tayar da masu jaddada addini, sai suka zo suna binciko matanin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tace su, suna bayyana su. To sai aqidar salaf sai ta dawo, don dama littattafan da salaf suka rubuta suna aji, amma ba a karantawa ne. Ba a karanta Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i. Me ake karantawa? Ishiriniya, dan ɗarani. Sai me? In aka koma fiqhu shikenan, sai in aka koma fiqhu sai me? Risala, Askari, shikenan. In aka koma salatin manzon Allah sai Dalailul Khairati. Amma ina littafin Jila'ul Afhami fi Salati was Salami ala Khairil Anami, Ad-Durrul Mandud fi Salati was Salami ala Sahibil Maqamil Mahmud? Duk waɗannan littafai akan salatin manzon Allah babu su, sai aka watsar da su ana karatun Dala'ilu. Hadisan manzon Allah sai aka watsar da Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta da sauransu, sai aka ture su gefe guda. Sai aka ɗauko wanne? Sai aka ɗauko Tanqihul Qawli, Durratun Nasihina. Duk waɗannan littafan su ake karantawa. To sai hayaniya ta cika duniya. Mutane da yawa suna son gyara, amma gyaran nan ka taso kai shi zaka sha zagi a garinku, za a yi ƙoƙarin kashe ka, za a yi maka sharri, za a wulaƙanta ka. Mai warin baki da ɗoyin baki zai buɗe baki ya zage ka, ya gaya ma bakan magana. Mutane kuma ba sa son tsana. Don haka malamai da dama sun san gaskiya sai su ja baki su shiru. Ko a nan ƙasar tamu haka ne wallahi. Akwai malamai da dama sun mutu har a nan anguwar nan tsakanin Muciya da Kikaji. Akwai malamai da dama sun san abubuwan da ake shekarun baya ba daidai ba ne, amma sai ce na fito na faɗa zagi, za a wulaƙanta ka, a ci mutuncin ka, sai bari ya mutu. In ya je can ko ma ta kife ko ta yaya oho. Sai da Allah ya sa aka samu waɗanda suka tarbiyantu da tarbiya ta Alƙur'ani, Tarbiyantuwa da tarbiyyar Alqur'ani shine ka shafa wa idan ka toka, duk wani marabin Allah baka jin kunyar shi. Shi yasa kuka ji a farkon karatun nan namu mun taɓa faɗi, muka ce matsalar da kuke samu a rayuwarku shine kuna jin tsoron mushrikai da yan bid'a da yan ta'adda da fasikai ne. Wannan shi yasa ba ku iya bayyana sunna. Sai muka ce in kana jin kunya, kafin imanin ka ya ƙarfi, ka rinka sa bakin tabarau, ka rinka sa bakin tabarau, sai ka tsaya kai wurjanjan ka gaya musu gaskiya. Amma ka shafa wa idan ka toka, eh malam, wannan abin da kuke shirka ne, wannan kafirci ne, wanda duk ya mutu in ya shiga wutar khalidan fiha, a ce da mu kace, a ce da ku ake, yaranka baka jin kunya mu, a ce a ina, ai gyara ake so, a ina za a ji kunya? Haka ake yi. Sannan ka toshe kunnanka, wannan yaro ya zage ka, wannan saurayi ya zage ka, wannan dan iska ya maka ashar, oho, ka ce inda magana a zo a same ka. To waɗannan irin masu siffa suke gyara. Kuma in aka ce ba za a daure da bakin jini da zagi da wulakanci ba, wallahi ba a taɓa gyara, ba ma a addini ba, har a rayuwar duniya. Domin akwai abubuwan da za ka ji ka gani kiri-kiri a rayuwar duniya yana gudanuwa ba daidai ba, da ka yi magana kana tsoron zagi, ba za ka yi gyara ba. Shi yasa ko mawaƙi cewa ya mai tsoro ba shi gwaninta a rayuwa kenan. To duk mutumin da yake tsoro ba zai gyara a cikin addinin Allah ba. Yanzu dubi Muhammad bin Abdul Wahhab, shekaru kwatankwacin 200 da suka wuce yayi gyara a duniyar aqida da tauhidi, har yau zagin shi ake, wannan bai dame shi ba, bai dami yan gidan shi ba. To abin da ake so kenan, wallahi sai wani mushriki ne, to a daina jin kunyar shi sam, babu wani jin kunya. Wani dan bid'a ne, wallahi ba za a ji kunyar shi ba. Amma matsalar shine har yanzu kuna jin tsoron yan bid'a, ko kuma kuna jin kunyar su, kuna ganin suna da sauran girma da karama. To inda addini ya watse kenan. Amma wani dan bid'a ne, eh malam, ƙarya kake yi, ni nake ƙarya, a ce ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake, kuma sai ka tuba, in ba ka tuba ba, ba mu sake bin ka sallah. Sai an yi haka. In ba haka ba, dan menene za a ƙaryata wasu shekaru 25 da suka wuce? Su waɗannan da suka ƙaryata waɗancan yanzu su zo su yi ƙarya a kasa ƙaryata su. Waɗancan kashi suka yi uwayenmu a gado? Ya kamata mu gane addinin Allah. Wallahi in aka ce matsala ta shafi addinin Allah, ba a ragawa kowa. Dubi Annabi Ibrahim, me yake cewa uban shi da mutanen garin su? Mushrikai arna, saboda tauhidi ne. Amma in ya zo faɗan kalmomi fa, sai yana faɗa mishi kalmomi na ladabi. Amma matsala aqida ta zo, sai ce ku arna ne, ku mushrikai ne. Dan mushriki sai an ce mushriki ne yake gane shi mushriki ne, sannan ya kintsa barinta. Allah ya shiryar da mu. To shine sai malam ya ce at-tariqatul ula, hanya ta farko daga cikin hanyoyin tariqatul iqsam, na daga cikin hanyoyin da boka ke bi ya kiraye aljanin da yake so ya aiki da shi, ita ce hanya ta godo, magiya. Ya ta wa aljanin magiya da sunan manyan shi, ya ta kiran sunayen manyan aljanu, yana godon wannan ƙaramin aljani ya zo. Kamar yadda kai musulmi Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah da ake gama ku da shi. Yanzu da an ce wane yi min kaza, ka ce an ana cewa dan Allah, sai ka yi. To aljanin da zara an haɗa shi da manyan shi, ana ta godon shi, ana roƙon shi arziki, sai ya halarto. To wannan hanya ita suke kira tariqatul iqsam, ita ce godo, a ce ane maka magiya. Yaya suke yin ta? Malam ya ce yadkhulu sahiru fi ghurfatin muzlima, boka yakan shiga cikin wani ɗaki ne mai duhu, ɗaki ne za a kulle shi da ƙofa da windo, a kashe fitila. Thumma yuqidu naran, sannan sai ya hura wuta rushi. Wa yada'u 'ala nari naw'an min al-bakhur, sai shi bokan sai ya sanya ainihin wato wani nau'i na turare a wuta, hasbal mawdu'il matlub, gwargwadon matsalar da ake so. Idza kana yuridu tafriqa, idan shi bokan yana son ya raba wani mutum da matar shi, ko wani amintacce da aminin shi, au ilqa al adawa, ko kuma yana son ya saka kiyayya, wal bagaba, da gaba tsakanin wani da wata, ko tsakanin wata da wata, ko tsakanin wani da wani, wa ma shakala zalika, da makamantan abubuwa irin haka. Me kenan? Mugun abu ko? To ya ba'u ala nari bakhuran zara'ihatin kariha, sai ya sanya turare wanda yake mai mummunan wari, mai makaki, mara daɗi, sai ya zuba shi a wuta. Wa idza kana yuridu ilqa'a mahabbatin aw fakka rabbin, in kuma bokan yana son ya saka soyayya tsakanin wane da wance ko wance da wane, Ko kuma yana son ainihin an yi wa wani asiri ya kasa saduwa da matar shi, ko wance ba ta iya saduwa da namiji, ana son a yi mata magani. A sai ce aqdar rajuli ko aqdir rajuli an zaujatihi, wato in an kulle mutum ya kasa saduwa da matar shi, aw halla sihirin, ko kuma bokan na son ya warware sihiri. Kun ga duk wannan aikin alheri ne kenan ko? Don ana son a sa soyayya, ana son a ainihin warware sihiri. Ya ba'u bakhuran zara'ihatin tayyiba, sai shi bokan ya sanya turare mai kanshi. Thumma yabba'u sahiru fi tilawati azimatihi shirkiyya, sai shi bokan sai ya fara karanta surkullen shi ta shirka. Wallahi ba dan yadda Wahidu Abdussalam Bali ya faɗi ba, har irin surkullen shirkan da suke faɗi da sai mun zo nan duk mun tone asirinsu. To amma ya ishe ka nan ka sani, surkulle za su zo dai su ne na shirka wanda ke ɗauke da shirka, sai a karanta surkullen, a karanta surkullen, sai ka ji an ce ajib, sai a faɗi suna wani babban aljani, amsa mana ya kaiwa ne. Kamar yadda kai in kai sallah ghairul maghdubi alaihim wala dallin ba sai ka ce amin ba, Allah ka amsa. Shi kuma in ya faɗa ya faɗa ya faɗa, sai ya kira suna wani babban aljani ya ce ka amsa mana, ka taimake mu. Wa hiya talasimu muayyina, ya ce wannan wasu surkulle ne na musamman, tahtawi ala iqsamin alal jinni, waɗanda suke ɗauke da godon aljanin, a rinka godo, a rinka roƙon su ƙananan aljanin bi sayyidihim, su halarto saboda girman shugabansu, wa su'alihim, a rinka tambayar su, bi azimihim, ana gama su da manyan su. Kama ta tabammanu anwa'an min shirki, ya ce kamar yadda dai wannan hanyar ta tattaro wasu nau'uka na shirka al-ukhra, wata shirkar daban, ka ta'zimi kubara jinni, kamar girmama manya-manyan aljanu, wal istighasati bihim, da kuma neman agaji a wurin manya-manyan aljanu, wa ghairi zalika, da ma dai waɗansu abubuwa daban waɗanda ainihin duk waɗannan bokaye suke. Malam ya ce bi sharti an yakuna sahiru alaihi la'anatullahi ghaira tahirin. Duk wannan shirka da wannan surkulle, in bokan zai shiga ɗakin mai duhu, sai da sharaɗin shi wannan boka tsinuwar Allah ta tabbata a kan shi, sai ya zan ba cikin tsarki ba, in ma junuban, ko dai ya zan yana da ainihin janaba, aw murtadiyan li thawbi najisin, ko kuma yana sanye da wata tufa mai ainihin.